Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Kada ku manta, idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kuna like akan wannan bidiyo. Gode. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yanda za ku yi ku shiga group ɗinmu na WhatsApp. Kamar dai yanda mutane da dama suke yawan biyo ni ta WhatsApp kan cewa suna so su shiga group na Hikima TV. To, tuntuni na riga da na samar da group a wannan channel ɗin, group na ɗaya, na biyu, na uku, sannan kuma akwai Facebook page haka, sannan kuma akwai Instagram da dai sauransu. To, na lura wasu ba su gane inda za su je su shiga group ɗin kai tsaye ba, sai dai su biyo ni ta private kan cewa suna so su shiga group. To, wani lokacin kuma ayyuka suna yawa, sai ga mutum ya biyo bai samu ya shiga akan lokaci ba. Amma idan Allah ya sa ka kalli wannan bidiyo, to za ka ga yanda za ka shigan kai tsaye ba tare da ka biyo ni private ba, kai ma da kanka ka shiga. To, kamar da yanda kuke gani, idan kun shigo channel ɗin kamar haka, idan kun shigo ya buɗe, to sai ku duba daga nan saman nan, daga wannan ga abubuwa nan, wannan abubuwa a jere, to sai ku ja kamar yadda kuke gani, sai ku ja, sai ku zo ku shiga nan inda aka rubuta about. Idan kun shiga about kamar haka, to za ku ga wuri ya buɗe kamar yadda kuke gani. To, ga shi nan kamar yadda kuke gani, akwai Facebook page, sannan akwai WhatsApp group 1, akwai WhatsApp group 2, akwai WhatsApp group 3, sannan akwai Instagram, akwai Twitter, kuma akwai website ɗinmu. Da haka idan kuna so ku shiga ɗaya daga cikin wannan, to idan page ne za ku danna nan, da kun danna kai tsaye zai kai ku har shafinmu na Facebook, sai ku danna alamar like. To, kun ga kenan kun zama ɗaya daga cikin mabiya wannan page ɗin. Duk lokacin da aka ɗora abu a ciki, kai tsaye za ku gani. Idan WhatsApp group kuke so ku shiga na ɗaya, sai ku shiga. Idan kun shiga na ɗaya kun ga ya cika, to za ku iya shiga na biyu. Idan shi bai cika ba, sai ku shiga na uku. Dukkanin wanda kuke so ɗaya ne, amma idan kana cikin na ɗaya, to ba dole kana cikin na biyu ba. Haka idan kana cikin na biyu, ba dole kana cikin na uku ba. Duk wanda ka shiga a cikin su nan guda ukun duk ɗaya ne, babu wani matsala. Sannan akwai Instagram. Idan kuna so ku yi following ɗin ma Instagram, to shi ma sai ku shiga, ga nan. Haka Twitter, sannan kuma ga website. Saboda haka wannan su ne hanyar da za ku bi domin ku shiga cikin WhatsApp group ɗinmu ba tare da kuna biyo mu private kuna cewa kuna so ku shiga group ɗin ba. Shi amfanin biyo private kawai tambaya akan abin da ba a gane ba da kuma neman ƙarin bayani shine kai tsaye sai a biyo. Amma ba a biyo a ce a sa a group ba, saboda yanayin sa a group sai ka ɗauko link ka tura mutum ko ka yi saving na number da dai sauransu. To kuma kun san yanayin aiki, ba wai matsala ba ne hakan. To amma dai wannan hanya ce mai sauƙi wanda ku kanku za ku shiga a cikin sauƙi, sannan mu ma kuma masu koyarwa za ku rage mana aiki. Kai tsaye kun riga da kun shiga tunda mun riga da mun samar da shi. Saboda haka dukkanin wanda yake so ya shiga group na WhatsApp ko na Facebook ko Instagram ko website, to kai tsaye idan ya shigo channel kamar yadda kuke gani, idan kun shigo channel ɗin farko a home za ta dawo da ku, wato nan wurin za ku ga kamar haka. To sai ku janyo nan haka saman nan ku ɗan ja, sai ku duba about. Idan kun shigo a nan za ku ga kowanne daga cikinsu za ku iya shiga. To da fatan an fahimta. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa mu dace.